Saboda haka tun daga lokacin da aka buɗe masallacin ba mai kira na wani taro, ban san me ke gudana ba, wata 9 kenan yau. To gudun kar a farraƙan ne muka ɗauka an gina wuri ne dan jama'a kai yaɗo. To ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, sai zama dalilin farraƙa kan mutane kenan. A'udhu billah. Na faɗa na ce ni international ne, to ƙarya ne. Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da Sheikh bin Usman zai kuma fayyace mana yadda wato labarin ya fara tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, wato magana akan Masjidin Sahaba da kuma irin abubuwan da al'umma suke ta tambaya cewa menene yake faruwa ainihi a cikin abun sama da shekara 24 kenan da ta gabata. Daga nan gidan tashar tamu ta Express Television Network, wato ETN. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.
Masha Allah.
Malam, wato abubuwa ne suke ta faruwa kuma mutane sukan so su ji menene ne ainihin abun ne tun daga wato farkonsa har zuwa wato a ƙarshen sa, ko in ce a zuwa abin da ake ciki yanzu.
Wai, to assalamu alaikum har yau wa rahmatullahi wa barakatuh. La'alla abin zai ɗauki ƙila lokaci mai tsayi in muka ce tun daga farko ƙarshe. Amma tun da ka ambaci shi Masjidin Sahaba, ka ambaci shekara 24, wannan gaskiya ne. Shi Masjidin Sahaba ai masallaci ne da ke nan unguwar Kundila, wato phase 1, rukuninmu na farko, tunda muna da rukuni uku. Rukuni na farko phase 1, na biyu phase 2, phase 3. To wannan masallaci wanda ke ɗan lungu akan Maiduguri Road, ɗan lungu zance. Ranar yani a watan July, watan Bature, 1999 aka buɗe shi. Sarkin Kano mai martaba marigayi Dr. Ado Bayero, Allah ya rahamshe shi, ya zo ya buɗe da gwamnan Kano a lokacin da chairman na local government, unguwa dai ta cika ta ɗume da baƙi matuƙa gaya. Kuma aka sanya masallaci ne sa mai suna Masjidin Sahaba. Saboda son mu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko Allah ya sa ma yi koyi da su, ko da dai ba mu kai su ba. Ƙarƙashin faɗin fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku kamanta mana ko da ba ku yi kamar su ba. Ai kwaikwayon nagari shi kansa kirki ne. To wannan masallaci alhamdulillah Allah ya kafa shi a taimakon jama'a da al'umma, kuma ya gina wurin da karantarwa da ilmantarwa shekaru 24 zuwa yau. Fasto, fasto, fasto da reverend ina fiye da 100 ko kusa da haka sun musulunta a wannan wuri. Yara da suka yi karatun addini manya da ainihin matsakaita, da idan an musulunta daga kudu yawanci nan ake zuwa. Ban ce shi ne wuri kaɗai ba, amma yana cikin inda ake zuwa saboda alaƙata da kudancin Najeriya. Kowa ya san na zauna a Port Harcourt shekaru, babu yanki da ke Ogoniland, alhamdulillah, da ban leƙa ba. Kuma ba na je kasuwanci ba ne, illa kasuwancin tallata, in ka so ka ce tallata addinin Allah. A dai hanya irin tamu ta almajirai a ɗan jajjagula, ko Allah zai karɓa ya gyara mana abu. Ko da ma har na dawo daga can kudu, na sha samun baƙi da yawa, ba sai na ba da abu bayani mai tsayi ba. Zan ba da misali ƙwaya ɗaya. Eze Sabiru, kai daga jin Eze, ka san Igbo ne. A kusa da Ihiala, yankin Ngbede, takanas sai takakka ya zo yana so ya ga sarkin Kano a lokacin Alhaji Ado Bayero, yau fiye da shekara kusan ina iya shekara 20 ko 19 da suka wuce. Na yi jagoranci ya ga sarki cewa don Allah yana da masallaci a yankin shi a Anambra a yanzu. Tunda ka san wurinmu ka zauna wurin, to sarki ya taimaka a je a gyara masallacinsa. Takanas na yi jagoranci na je kuma aka samu dama. Har ba zan manta ba a lokacin mai girma a walin Kano Alhaji Mahe Bashir, Allah ya ƙara mai lafiya. Takanas ya zo da naira miliyan 1 cash na wannan lokacin daga sarki Ado Bayero. To malam ga Eh, ƙwarai da gaske, 20 ko 19.
Shekara 20 baya.
Malam ga wannan, sarki ya ce wannan mutumin da kai jagoranci zo daga kudu a ɗauka a kai mai.
Na kafa kwamiti, sai muka tafi wannan wurin. To muka kai mai, muka ɗau video typing recording, muka kawo ma sarki bayani ga abin da aka yi. Wannan har ya bani dama na kai ziyara garin Awka, capital Anambra State. Na gaya 'yan uwana musulmi suke raye. Har ba zan mance ba, sarkin Hausawa lokaci, malam kaga a nan ana aka haifi ma kakana, amma sun hana min taƙin ƙasa in gina, sun ce baƙo ne har yau. Na ce to mu a Kano ai suna da fili, ba mu damu ba. Kawai na koro maka kaɗan ne daga cikin aikin shi wannan masallaci. Sai Allah ya ɗaga masallacin ya shahara har waje da ƙasashen duniya da sauransu, America da waye da sauransu misali. Ana nan ban taɓa maka dai matsaloli na shi masallacin ba tukun, tunda ba shi ne tushen maganan ba. Ai tushen tambayar ku abin da ya biyo bayan huɗubar da aka yi Juma'ar da ta wuce 24 ga watan Janairu. Yawwa. Amma me ya faru wannan shekarun shi da nashi lafiya? Wannan babi ne mai zaman kanshi. Amma na ɗauko maka ne saboda ka ƙulla alaƙa tsakanin yanda masallacin yake da sauransu. An ɗaura aure babu iyaka. Da haka sai Allah ya ɗaga sunan masallaci. Dan ban san ma wani masallaci mai suna Masjidin Sahaba ba a 'yan kwanakin nan. A arewacin Najeriya iya sani na. Wannan ba wannan ne farkon sawa ba. Ban sani ba in akwai. Amma abin da ya biyo daga baya shine kan gaba. Allah ne ya kayan. Ya yi amfani da bayinsa ya ɗaga da mataimaka da yara kowa. To sai ka wayi gari wani bawan Allah mai kishin addinin shi ya ga to yana son ya gina masallaci na Juma'a. Da kuma aka zo mana da labari mu ne namu ne. Na kusa da shi yaran shi ya ce malam kaji kaji kaji. Ce to alhamdulillah. Hadda na ɗauka ko wasu ne da ce a'a ai kaji kaji. Abin da ya tabbatar da wancan albishir ɗin sai ya ɗauki ma sunan Sahaba sai ya sa a signboard. Kai baka taɓa gani ba?
Ma'ana kamar signboard na wato na
Gini, abin da kira billboard. Ai in za ka yi gini misali ba kakan sa ainihin allon bayani ba gwari-gwari.
Cewa me za a yi da gurin, shirye-shiryen me ake yi.
Madalla, saboda idan gwamnati har ta baka fili, haka ita baka dan kake da kuɗi ai. Baka fili daban, me za ka yi da fili daban. Akwai allocation, akwai purpose of allocation.
Wanda kuma dai ana rubuta su ne a jikin signboard.
A ƙwarai da gaske, don ya zamanto gaskiya ne, shi yasa gashi nan a bakin titi rangadadau proposed Sahaba Mosque. Gashi nan a cikin wayoyin proposed Sahaba Mosque. Mai propose abin da aka sare za a yi shi. Wannan ya ƙara tabbatar da wancan maganar da yaron shi ne aikin ya tabbatar. Eh ƙwarai wurinku ne. Saboda duk masallatan da ke Kano babu wanda ka ɗauki sunan masallacin ka rubuta duniya ta gani in ba masallacinmu ba. Ina ma da a wata unguwa ne, a Kundilan ne dai kai. To shi ne su tabbatar da cewa ashe wannan masallacin ne zai koma can. Ga bishara, ga shi ka aikata. Sannan kuma ni ɗin da nake jagorantar Masjidin Sahaba sai da ainihin shi wannan da zai yi ginin. Wani babban malami a garin nan, malamin sunna, ya kira ni, gani gashi a wuri guda a unguwar shi. Me dalilin kira na?
Wataƙila ko don alaƙa ka daina masallacin.
Ai ba ma wataƙila ba, ya kira kowane malami mana, daga ni sai shi mai gina masallacin sai wannan malami. Ya nuna min ga har shi wannan da zai gina masallacin ya ɗauki kyauta ya bani. Ban roƙe shi ba, ban ce bani ba. Da ma zan yi tsintsanin ce kai bana so riƙe kuɗinka. In to ai kyauta ce. Me dalilin da ya sa aka kira ni? Me yasa baka kira wani malami ba? Sai ni. Ya alaƙa ka da wurin. Kuma ga tabbas kuma ba inkari yayi ba. To menene ya shigo zuciyar shi? Ƙila wani ya kira shi, a ga wani, ka kira wani. Baya ga nan irin cewa alaƙanta wurin da ni, zan baka misali wajen guda takwas. Daɗin daɗawa dai ga shi ƙatoton signboard. To amma ana tafiya ana tafiya sai aka cire wannan allon na bayani ɗin, wanda suka sani sun sani.
Shi dai wannan allo da aka rubuta propose.
Wanda aka rubuta ainihin za a gina masallacin Sahaba da ke Kundila. Duniya ta gani daɗinta. Ai ko da rana ɗaya ka sa shi kenan an riga an gani. In wani mai gani ya gani.
Kuma ba za ka goge wannan sani ba cikin mutane.
Ballantana ta yaya za a goge? Duk an ɗaɗɗauka ga sunan duk a wayoyin yanzu. Zan nuna maka a waya gashi. Ba wani abun da za ka yi Na wata dabara da hikima. Wannan sai ba da fahimta a masallacinmu ne za a daga. Kowa na murna, ana mishi addu'a. Amma wajejen 2016 ko 17, ba na iya tunawa, wato ƙafa da ƙafa, keke da keke, sai aka cire wannan allon, babu shi a bakin titi. Mu kuma mu ci a to me ya faru ba, shi bai faɗa ba, bai kuma abin nan ba. Lokacin da zai sa dai, ai ba tambayar mu kai ba, illa iyaka muna da bishara cewa namu ne. Saboda wancan tabbatar da namu ne, to ai ba sai mun tambaya ba kuma. Ga abin da ya ƙara ƙarfafa wancan maganar cewa namu ne wuri.
Kuma har ma an kira ku ma kun
A ƙwarai da gaske, ga haɗuwa da wancan malami, ga kuma alaƙoƙi. Da in ma in abin in ƙara maka ne, gab da buɗewa da aka kira shi, ai duk wani malami da aka kira gun taro, ai ba wanda ake jira shi ne kankat ya zo wurin ai in ba ni ba. Malaman suna nan. Amma ni ake jira, da haka wani ya dinga kira, malam ka zo, ka zo, ka zo, me yasa ka zo, ka zo? Lokacin da kuke tattaunawa kus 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 ku abin ku ba ku kira ni ba. Sai yanzu? Kenan an ci amfanin ganga za a yadda kaure yanzu.
To bayan sun cire ko in ce bayan an cire wannan signboard ko wannan allon Allon bayani.
Allon bayani. Eh, to da sai ka yi bayani ka ce to malam ga fa abin da ya faru. Ƙila ko na gamu da pressure. Ƙila wasu sun ce a'a, kar ka ba da wurin ga sahaba. To ai ka riga ka yi, kowa ga biri biri ya riga ya ɓanna. Ba mun ce kowa akwai haka ba, amma abin da ya nuna mana kenan, anya ba wani nuƙu-nuƙu ƙarƙashin ƙasa. Akwai wasu ne da suka zare maka ido, ko munafukai ne algungumai? Allahu a'lam. Mu dai ga abin da muke da shi. Duk haka muka ƙyale, muka zura masarauta Allah ido. Daga nan masallacin sahaban zan tura 'yan agaji, ku je ku sa ido kan gini. Su kori ma masu satan kaya wurin. Jihadin da wannan wurin yake. Ana kan ginin Kiristoci 'yan ɗariƙar Roman Katolika suka maka mu kotu. Don me za a gina masallaci a nan?
Ma'ana suka maka masallacin sahaba.
Ai mutum biyar suka kai ƙara, sun kai ƙaran gwamnati, sun kai gwamnatin Kano ƙara. Tunda ƙarƙashinta ne take da ma'aikatar ƙasa da Safiyo, Land and Survey. Saboda haka aka haɗa da gwamnatin Kano da ma'aikatar land. Kana ji na?
Na'am.
Da kuma kamfanin shi wannan bawan Allah mai imani, Allah ka haɓaka imaninmu gaba ɗaya, da zai wannan gini. Da masjidin sahaba kuma. Me ya alaƙa, me ya haɗa mu? Eh to ai sunan ku ne a wuri. Mu ba wanda ya musu. Kuma idan akwai wani abu da kuke da shi na ba sahaba ba ne, sai ku ce ku cire, ku cire, kar ku sanya sahaba cikin co-defendant. Har aka ƙare shari'ar, lauyoyi suka ce a to ai da sunan ku ne mana. Sannan kuma aka haɗa har da limamin sahaba, ni ɗin nan da kake gani. Mutum nawa? Biyar.
Biyar kenan.
Five entities.
Gaba ɗaya duk a gaban alƙali.
Gaban alƙali. Har da sunana. Ban taɓa samun abin da ake kira court summon ba. Sammaci kenan ko? A rayuwata sai lokacin. Na bi da aka ce ga sammaci, na ce me ya faru? Ina duba sai na ga abu ne. Babu masallacin da aka yi, ba limamin da aka yi shi ƙara. Shi ƙara tabbatar da cewa wannan namu ne, dan sunan mu ne. Aka yi shari'a da su Kirista, Allah ya ba mu nasara a kansu, ba su kai labari ba, suka sake ɗaga ƙara, Allah ya kore abin. Wata alƙali ce wace mumina ta ce a ya zan bari ai wa addini haka. Kana jin tarihin abun? Saboda haka wannan abun ya tafi a haka. Har sai da wannan masallacin ya yi alƙunut wata guda cur. Allah ka ba mu nasara kan waɗannan mutane da munafukai. Domin duk abin da ya faru munafukai ne, saboda ɗan gari kan ci gari. Akwai munafukai masu sayar da lahirarsu dan dai kar a yi abin nan. Har izuwa wannan gaɓar ba mu da wata matsala da shi wanda ya gina masallaci. Da mu da shi da gwamnati da land duk ana yaƙan mu ne akan za a yi ma Allah aiki. Kuma ga inda jihar da ke da abu ɗin. Kar ka manta, a unguwata ne, a local government ɗina ba wani malami a Kano da wannan abu a unguwar shi. Kuma kila ka ce to me kawo Kirista? A ai tun zamanin wani gwamna wanda yake ɗan kudancin Kaduna, Ishaya Shekari, 1978, shi ya ɗauki filin ya ba Kirista.
To tun a wancan lokacin.
Asalin dalil, kila ka ce to me kawo Kirista a Kano? A'a, shi wannan Ishaya Shekari shi ya ɗauka ya ba su. Tare da kila lokacin kundila la'alla bata Cika ta tumbatsa irin yanzu ba. Kila ka ce, oh, 1978 zuwa yau shekara nawa kenan?
Wataƙila ma gurin sannan ba.
A to ai filin Allah ne, kusan ka ce jeji ne, muna kiran wurin shakatau a yanzu nan. Fili ne na gwamnati kawai da abin da misali, kamar ka ce farm center ne. Ka gane? Rimi, gwamna Abubakar Rimi, Allah ji kanshi da rahama, shi ya ƙwace shi a Kano. A Kano. To kuma ba wai ba ne abin da suka kira arbitrarily, la, da dalili ne. Aka koma aka bi doka abin nan ba, aka karɓe filin daga wurinsu. Kuma me yasa kiristan suka kai ƙara tunda mu Masjidin Sahaba muna sallah a wurin fiye da shekara 13? Ya ba kai ƙara ba a lokacin. Sai da aka fara ginin masallaci tukun. To ka san akwai ajanda kenan. Har zuwa wannan gabar mun tafi na ta addu'a wannan abun alkhairi. Addu'a iya iyawa mun yi ma wannan bawan Allah. A wannan lokacin masallacin Sahaba gata, ai akwai wani gidan mai da ka fita ga gidan mai na wani bawan Allah wanda ya gina masallaci.
Wanda ke daura da gurin.
Madalla, to a'a ba can ba, nan Masjidin Sahaba tsoho da ka fita ga gidan mai nan ba. Yawa, to ai wannan gidan man filin har wurin sallar sahun sallar Juma'a ke kaiwa na Masjidin Sahaba.
Saboda yawan al'umma.
Saboda yawan al'umma, barakallahu fikum. Amma ya aka yi sai ga gidan mai, shi ya sanya ya samu filin ya gina wurin. Wanda saboda ma darajar ainihin wurin, bari in gaya maka wannan, akwai lokacin da wani kamfani mai suna kamfanin Rocat, wanda suka gina wato ainihin gadan da ake kira gadan Lado, suna son su yi gini wajen ginin, sai suka buƙaci filin a ba su do Allah su sa warehouse wurin aje kayansu. Gwamnan Kano a lokacin, Injiniya Kwankwaso, ya nuna dattako ya ce a'a, ku je ku tambayi Sahaba in sun amince. Wakilansa suka zo suka gaya, muka ce to Allah ya saka mai girma gwamna don ya mutu. Kuma haka ake tsammani ga shugaba, ai mai hangen nesa. Shi abu na kiran aka ka ambata mana. Ya nuna mutunta Sahaba da wurinmu da muke ibada. Wai nuna maka yanda wannan wuri Allah ya ɗaga shi da yadda alaƙar take. Ni ban san wata siyasa ba. In kuna yi kuka san kayan ku, ban san ta ba ne. Ni ana kira na apolitical, ba political, apolitical. Siyasa, na karanta kimiyyar siyasa a jami'a misali, zan zama siyasa. Siyasa a Najeriya tana da wato halaye guda biyar. Ba wannan ne magana ta a yanzu ba. Nuna maka yanda alaƙa wurin, zama lafiya da gwamnati ba wata matsala. Tukun 'yan Rocat suka zo da Allah muna son mu aje kayanmu ne, amma an ce mu zo mu same ku bisa. Sai muka ji daɗi. Ka ƙara sanin matsayin wannan wuri da muhimmancin wannan wuri. Wanda shi da ya ginin da ya fahimci wannan ƙima da Allah ya ba wannan wurin, sai za ka sai amfani da sunan don ya ƙarfafa cewa namu ne. Ai na gaya maka ina ne ya zama namu. To muna nan tare akan cewa wurin na Masjidin Sahaba ne. Saboda haka sai ya gini da wannan signboard ɗin. Amma ana na gaya maka sai aka cire wurin, aka cire sunan. To wani abu ne ya faru ke. 'Yan kai kawo, 'yan ƙafa na rawa sun yi abin da suka yi. Algungumanci da munafinci da shar da sauransu dai. Kila ba za ka kuma kore hasada ba, don cuta ce. Mece ce hasada? Al-Imam Al-Ghazali ya ce hasada ka yi burin ni'imar da Allah ya yi ma wani ta tashi, ko kai baka samu ba. To ita ce mafi haɗarin hasada. Na biyu, mutum ya yi burin ni'imar da Allah ya ma wani, Allah ya cire ta don shi ya samu. Kashi na biyu kenan. Na uku, mutum baya buƙatar ni'imar wani ta tafi ta sha zamanta, amma kar a fi shi. Ga wannan mahaukaci ne, domin ko yatsunka ma ɗaya fi wani, dole sai an fi ka, dole ka fi wani, dole ku yi canjaras da wani. Ka fahimtum? Saboda haka ana nan ana nan da aka ƙara ainihin gina masallaci, sai lokacin buɗewa. Duk abin da ake yin nan, ya za a yi shirye-shiryen buɗe, ba mai gaya min komai. Hatta kwali littafin bayyana gayyata ba wanda ya bani. A hannun ma 'yan agaji ma na gani. Ashe akwai abin da ake ƙullawa. Shikenan sai mutane suka shigo. Malamai, lokacin wahala babu ɗayanku sai yanzu. Giwa ta faɗi kenan. An riga an ci amfanin ganga, bari mu yadda kaure. Akwai malamin da wurin shi yasa aka koma can ake tsara ga yanda za a yi, ga yan faɗin agaji. Ni a gidana ne ba gidanka ba ne.
Lokacin da kuma kana malami ka yadda ai wannan ka shigo wurin da yake ba naka ba. Shine wanda kuma ya zo ranar buɗe masallacin yayi abin da yake ba masu ilimi ba ne za su yi haka. Ci mutuncin ɗan uwanka a gidan shi, a unguwar shi, ba mai gaya min komai, ya karɓe bikin da ake yi na gudanar da shirye-shirye a lokacin.
Malam, kamar ya karɓe bikin ta wace
Ina nufin cewa ai akwai MC, Master of Ceremony.
Eh, na ji, wanda yake gabatarwa kenan.
Shugaba madalla gabatar da mutane. Shi mai gabatarwan ya sani. Kawai sai zo da abin nan. Ba ai shi mai gabatarwan a yawa to hukumi ne ko ba shi da azanci ko bai iya kaza kaza. Wannan ba magana ba ce. To wannan kenan. To wani na cewa a ai ka san abu akwai nasu, akwai namu, akwai naka. Menene nasu? Ma'ana idan mutum ya wuri ai nashi ne. Na gaya maka ina musu ne ya zama nashi 100%, amma me yasa muka shigo ciki? Me yasa? Idan ka je wata unguwa daban kai harkar ka ba sunan mu ba mu da alaka, karambani ne ma a gama auren. A nan ne ma in na kai kaina aka ce ba a son ka, sace mallam ka bar wurin. Na'am, amma me zaka ce game da ka shigo da haƙƙin wasu? Ga me zaka ce? Me zaka ce idan ka ɗauki sunan su sannan ga alaƙa kai kuma abin da ka nuna kenan. Sannan ka yi dalilin rugujewar sallar Juma'a saboda ka alaƙanta wurin da wasu. Ka san ka jefa kanka cikin rikici.
Malam, ka ce rugujewar sallar Juma'a.
Of course. Tunda ai da aka ƙare cewa wurin nan namu ne kuma Juma'a muke shekara 24 kuma ga wuri babba an yi. Ko? Sai muka ce to wannan zai koma can.
Ma'ana tsohon masjidin Sahaba zai koma inda ake tunanin
Ya koma can. Dalili sunan shi kenan. Nan kuma daga baya Allah zai nuna mana ya za a yi. Ko mai da shi santa ko kaza kaza. A dan wannan ranar 1 ga watan March bara 2024 ni na sanar da to jama'a daga yau sallar Juma'a ta ƙarshe ta tabbata. Mutane suka yi murna, aka yi farin ciki. Me ya kawo murnar?
Wataƙila ko dan suna ganin ko su ake yi ko
Ai ba ma wataƙila ba, murnar cewa to masallaci zai koma can tun da sabo ne. Me yasa suka fahimci haka ne? Dama sunanmu ne a wurin. Kuma abin da aka nuna mana kenan. To sai kai dalilin rugujewar sallar Juma'a. Rugujewa haka ya kamata ka kira shi. Amma ta hanyar wayo. Inda kun canza daga abin da kuka nuna ma duniya, kun ɗauko suna, ashe kuna da ba ƙarƙashin ƙasa. Kuma a wannan lokacin sunan nan kuka sa saboda gudun kada matsala ta shafe ku. Daga akwai yara da suka ce malam ga wani fa zai yi gini a filin da muke idi, na ce kai ai namu ne, kun ji duka suka saduda. Sai kuma kuka canza daga baya. Ya zama gadaru kenan. Ka cusa wa mutum aminci ya saki jiki. An gane ko? Kai ko mace kake nema da aure. Tun kafin ka aure ta, ta ba na ce halatta ba ne, ka ɗauki hotonta, ka sa status ɗinka, ka dinga nuna mutane sai ce a wannan matar ka ce ita zaka a ce kai ta fahimci haka. Balantana abin ya wuce haka wannan misalin, wannan ƙarara ne. Ka fahimci abin da nake nufi? Saboda haka sai aka wayi gari wato sallar Juma'a aka narkar da sallar Juma'a akan za ta koma can. Har muka sanar da jama'a mun daina sallah sai kuma lokaci na gaba, ma'ana sai yanda hali. Ana ƙarewa sai komai ya canza. Wanda suke daga waje suka shigo.
To malam, mu ɗan koma baya kafin a zo zancen wato ƙaddamar da masallaci da kuma buɗe masallaci.
Na'am.
Da kuma wato narkar da Juma'a kamar yadda malam ya faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wasu abubuwa da ake gani ko kuma akwai wasu dalilai da ake ganin cewa an ta kawo su na alaƙanta ko in ce sun ta kawo su na alaƙanta ka da wato shi wannan sabon masallaci. Akwai wani abu da aka yi, wata hanyoyi da aka dinga bi baya ga wancan allon nuna me za a yi.
To kana da abin da yafi wannan girma ne? Kana da abin da yafi wannan girma ka ɗauki sunan masallaci ka sa ga abin da za ka yi. Kana da abin da yafi shi girma? Ɗaya kenan. Kana da abin da ya wuce zan kai maka ziyara, kai mai gina masallacin, ka zo gidana ziyara, ka shigo ofis ɗina mu tattauna da kai, jama'a su ƙara tabbatar da ga alaƙar mu.
Kuma duk tattaunawar akan wannan ɗin.
Ƙwarai da gaske, menene? Kana da abin da ya wuce ainihin malam kai ne, kai ne, kai ne. Hatta jami'anmu na tsaro suka ce da Allah malam ka zo kai da wani ranar 6 ga watan March mu tattauna.
Saboda muna son a yi bikin buɗe masallacin nan salin alin, saboda jama'a ta taru. Me yasa jami'an ba su kira wani malam ba sai ni? Akwai abin da ya wuce wannan? Amma me ke zuciya wanda ke shi Allah kaɗai sani. Mu dai ga abin da muka sani a farko. Ka fahimce ni? Akwai alaƙa da ta wuce ba wani malamin da bini bini ya je ya leƙa masallaci ya ga yadda ake ci gaba. Mu haɗu da mai gina masallacin mu gaisa. Ni ban san me ke zuciyar shi ba. Ka fahimce ni? Yawa ai ba sai an zo a ce to shikenan zo a naɗa maka rawani tun yanzu ba tukun san da alaƙa. Ni dama rawananne ne, ina da rawani na. Sarkin Kano da ya zo, Allah ji ƙanshi, aka naɗa ni tun wannan lokacin a matsayin limamin sahaba. Kar ka manta 1999 har yanzu kuma to sai ga sahaba sabuwa ta zo. Wa cire wancan rawanin? Shi yasa da aka tashi ma sanar da limaman da wani ya sanar a wurin, ai babu limami ɗaya da aka je aka ce aje fadar sarki aje masa interview, saboda an san akwai mutum a zaune wuri. Kana fahimtar saƙon nan? Yawwa, akwai mutum tsaye, saboda haka babu wani, kuma ba wani aiki kake ƙarƙashin wani, a masallaci ne ga sunan da ke akwai a unguwa ta ne, a gari na, a yanki na, shekara 24. To me kake nema kuma sama da wannan? Kana da tambaya kan haka kafin na ƙara? Ko na ci gaba?
Ci gaba.
Jamil, saboda haka da aka zo duk bikin buɗewa babu wanda ya sanar da ni, na tabbatar maka. Har zaman da za a yi a fitar da tsarin, wallahi zuwa ne na ga wasu malamai bayan Allah guda huɗu da ashe su suke tattauna tsakaninsu, ba wanda Ko katin gayyata gashi na gaya maka a hannun ɗan agaji ma na gani.
Ko katin gayyata a kawo?
Ah, ba da mutane ba, kar maka to ga wannan wanda kai ka ce an zo ne da wani fishi, bari mu je mu ci zarafi. Yawwa, mun samu dama, bari mu ci zarafi, abin da ya bayyana, bari mu musguna ma wani, kila akwai wanda ake musu aiki. Wannan shine abin da bayyana fili. Ko muka danne ba mu ce kala ba. To abin sai kai zirwa kololuwa da shuruɗin kuma sai zama kamar rashin kyauta, ba kyauta wa mabiya ba, ba kyauta ma shi kansa masallacin ba kenan. Sai zamanto kuma duk wani abu na rashin ɗa'a idan wasu suna yi a tsohon masallacin sai su ɗauke shi su kai shi masallacin su ba shi goyon baya. Wanda aka same shi ya yi rashin kyautawa maza sai su ɗauke shi kamar to tunda mun yi ƙoƙari mu yaƙi abin, mun haɗa kai da misali kafirai, in dai munafukan kenan bai yi nasara ba, to mun sake samun wata ƙofa, bari mu je mu musguna da sunan addini. In za ka yi wannan a harkar ka na business venture da sauƙi, amma Allah za ka bautawa. Annabi ya ce man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajh Allah, wanda duk ya gina masallaci yana neman yardan Allah, Allah zai gina masa gida aljanna. Yana neman yardan Allah, mai neman yardan Allah ba zai yi irin wannan abun ba. Saboda haka tun daga lokacin da aka buɗe masallacin ba mai kira na wani taro, ban san me ke gudana ba, wata 9 kenan yau. Ka fahimce ni?
Na'am.
Wulakancin ya kai, to saboda haka jalli ya kai baya halatta kai su. Wataƙila in bayan mun yi sallah, tun da lokacin sallah yayi, za mu ɗora, ka kuma tuna min inda na tsaya don mu ɗora, don yanzu an kira sallah kuma ana jira na.
Na'am. Na'am. To malam, kafin mu je sallah mu dawo.
Na'am.
Ka fara magana akan zancen wato zuwa da shi wannan mutumin da ya asasa wannan guri gininsa. To malam, wannan zuwa da ya yi, wasu maganganu kuka tattauna akan zancen ginin masallacin ko kuma a wasu abu ne daban kuka tattauna wanda bai shafi masallaci ba?
To ai Bismillahir rahmanir rahim. Ita ziyara tsakanin yan uwa ai abu ne da sunna ta tabbatar da haka. Wanda ma babu wata alaka, ballantana alakar aikata alkhairi wanda ke da ɓarayi biyu. Ɓarayin ga wanda ke jagorantar wuri da sunan shi ne a wurin da masallaci da almajiran shi, limami ne. Ga ɓarayin wanda Allah ya hore mai dukiya, kuma Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya kan aikata alkhairi. Da aka ziyara tattaunawa ce ba za ta wuce ainihin yadda aiki ke ci gaba ba. Wallahi aiki akwai kaya za su taho daga Turkey, wannan muna wannan bayani. Ka fahimta? Ko in ba da shawara. Babbar magana wuri dai na gaya maka tun farkon farawa da sunan mu aka gina sunan wannan wuri, kuma ga dukkanin bayanai da suka tabbatar mu ne ke da wuri dan sunanmu ne. Ko baka ce komai ba sunanmu ne, kuma baka taɓa nuna cewa a'a wannan tunanin naku ku bar ganin sunanku ne, Ba ku da ruwa da tsaki ciki. Ka faɗa a lokacin.
Kuma babu wani rubutu da ya nuna haka.
Yau ina yake? Kai ke da ma rubutun da ke in implicating kai implicating ɗin ka, amma implication ne. Ga billboard, ga suna rangadadar duk duniya ta gani. Me kake nema sama da haka? Ai wato abin da ya tabbata da baka, rubutu na tabbatar da shi. Ka san da haka ba? Iqra, yi karatu, saboda rubutu yana da sabo. In ka zo ƙofar gidan nan aka ce gidan malam wane, to sai an gaya maka.
Ma'ana rubutun ya ishe ka bayani.
A'a, to a duniyar karatu da ilimi haka ne ko ba haka ba? Baƙo ne ya shigo Kano bai taɓa sanin Kano ba. Ya ce an ce ya zo asibitin Aminu Kano Teaching Hospital, AKTH. Sai ga shi rangadadau. Me kake nufi? Menene amfanin billboard da ake sawa wannan ita ce hanya zuwa kaza, mai zuwa Haɗeja ga kibiya. Kana zuwa nan Kundila sai kaga kibiya ta yi gabas, ɗaya kuma ta yi yamma. Gabas sai aka ce da kai Haɗeja. Kana buƙatar ka tambayi wani? To saboda haka to ballantana baya ga billboard ga zama, ga tattaunawa, ga amincewa a zuciyar mutane. Kuma a nan kake sallar Juma'a lokuta da yawa. Na sani ban ce lallai sai nan ba. Uwa uba dai ga abin da ke akwai.
Malam, tambaya ta farko, tambaya ta biyu kuma kafin mu ɗora akan wancan wato bayani da ake mana tun daga farkon abin da ya faru har zuwa yanzu, shine masu kallon mu da sauraron mu sa su wato su fahimci wasu irin wato kamar saɗarori da ake lissafawa ne wajen kamar da aka ce wajen sun kai takwas ko bakwai haka da lokuta da yawa suka faffaru wanda ake ganin cewa tabbas kan wannan zance da aka faro shi na wani masallaci na sahaba ne, to kuma yanzu an canja shi an mai da shi wani abu. Kamar malam ka faɗo wasu abubuwa guda kamar takwas ne ina jin ko bakwai ne kamar ka lissafa su.
Baya ga rubutu?
Baya ga rubutu, an ce akwai kamar ko zuwa da aka yi.
Ai na gaya maka na farko to.
Ko ba wani mitin da aka yi.
To ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
Na farko na gaya maka ɗaya daga cikin malaman Kano da a wajejen shekaru kusan 8 ko 7 da suka wuce. Da Allah malam ka zo. Ya kira shi wanda ya gina masallaci. Daga ni sai shi malamin sai kuma shi wanda ya gina masallacin. Muka tattauna dai akan ainihin masallacin.
A nan ofis ɗin malam aka zo kenan ko
Ba a nan ba, a ofishin shi, a gidan shi wannan malami ɗin.
Shi wanda ya kira wannan zaman kenan.
Ƙwarai da gaske. Tambayar ita ce, me dalilin kirana? Me yasa ba kiran malami ba?
To abin da kuka tattauna akan zancen masallacin ne dai.
Ƙwarai da gaske, isharar kenan. Da kuma dahir cewa wannan masallaci a hannunka yake. A munasaba da yawa. Ka fahimce ni? Kamar da na gaya maka sunan dai sunanmu ne? Wannan bai isa dalili ba? Ɗaya kenan. Na biyu, ranar 6 ga watan ainihin March, Maris, wani babban jami'i a gidan tsaro na ƙasar nan. Da Allah akramukallah ka zo muna neman ka kai da wanda ya gina masallacin a ofishinmu. Me dalilin kira duk cikin malaman Kano? Alaƙarka da wurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Har na ce ba zan samu daman zuwa ba saboda ina nesa sai daga ba zan zo. Ƙarshe na je. Ana jibi za a ainihin buɗe masallacin. Kana lissafi?
Na biyu kenan malam.
Na uku, 17 ga watan Fabrairu ita ce ranar da aka yi zama na mitin da wasu malamai 'yan uwa masu girma a gidan wani dattijo. Shi dattijo ne ya dinga kira na, karmakalla ka zo, ka zo da Allah, ma'ana kai ake jira. Har ma na tafi da wasu daga cikin 'yan kwamitin wato ainihin sabo da muna da board. Na ɗauka zaman nasu ne. Ashe a wasu ne aka tattauna da su ku zo za a zauna. Wannan ni babu wanda ya min bayanin haka. Wannan ba ina kore dan an kira ni an ci ba a mitin da wasu. Amma babu wanda ke da ai matsayin nawa ai. Na ne unguwata ne, a gidana ne, kuma suna ne. Kaga Me dalilin kira na wurin? Ni ake jira in zo. Na huɗu, da shi mai ginin masallacin aka ce, to yaya tsarinka? Eh, masallaci an kammala, za a yi shifting ne. Turancin da ya amfani da shi kenan. Limancin.
Shifting na limanci.
Ma'ana limanci kamar ka ce rotational.
Kenan da Hausa.
Rotation shine karɓa karɓa. Ina jin su. Yana ƙara, to me za ka ce? Kai tsaye ne aka ce ina sauran malam da ke wurin? Don me za ka fara tunkara? Me za ka ce? Tambayi malaman, saboda ba su da ruwa na su ce wani abu. Ni ne kai tsaye, ba kai sun kai ba. Kana lissafi? Gaba ta nawa kenan?
Ta biyu kenan.
Asha, kamance lissafi.
Ta uku.
Na gaya maka na biyar kenan.
To, na biyar.
Baka riƙe ba. Sannan gaba ta shida, wani ɗan uwa a wurin yana cikin wanda suke jan sallah a wurin, sai ce, to ni kuwa an ce za a yi mitin da malam wani ne, da malam wani, da malam wani, da ka gani ba a gaya min ba. Ni da na cancanta ba a gaya min ba. To amma da aka ce da ma da wani, to ga na zo. Sai ce wallahi tsakanin da Sheikh bin Usman yau shekara kusan 40 kenan ba taɓa samun ja in ja ba. Ha, me dalilin kiran sunana a wurin? Me dalilin ka kira sunana? Ni da Sheikh Muhammad bin ba taɓa samun tankiya ba. Ma'ana na shigo territory ɗin shi, na shigo wurin da yake da cancanta sama da kowa a wurin. Shi ne ai akwai abin da suke kira dilalatul lafzi, lafazi na da ɗan saƙo ai. Na nawa kenan?
Bakwai.
Na bakwai. Ranar da ana sati ɗaya za a buɗe masallacin, ranar 1 ga watan March 2024, duk Kano ba wanda ake jira ya sanar da tsayar da sallah a Sahaba in ba ni ba. Tun nan unguwa ɗaya ne. Kalli tazarar. Inda mun san da ɓoyayyar ajanda, don haka ya bayyana. Za mu sanar da jama'a cewa jama'a, to wannan ita ce sallar Juma'a ta ƙarshe a nan. Kai za ka yi haka? Kenan ka gani ake jira, domin da na yi sallar ban ma ce jama'a za a buɗe masallacin ba. Ko na faɗa ban faɗa ba, ai za a yi. Amma an bar baya da ƙura. Dan ga inda ake so a je. Inda kuma zan ce jama'a magana buɗe masallacin nan babu rumu, dan ga makirci da ya bayyana. Da za a hargitsa hazo ko? To mun yi haka. Saboda wancan aminci da muke da shi, sunan mu kai amfani da shi wajen gini. Kuma kai dalilin durƙusar da sallar Juma'a ta shekara 24. Kuma ka cunsa mana ainihin aminci. Ka kawar da wani masallacin akan can zai koma, sai ka zo da sabon abu. A musulunci wannan rashin tsoron Allah ne. Sunan shi zamba cikin aminci in baka san sunan shi ba. Sunan shi breach of trust. Ai ba sai ka rubuta ba. Kuma ba sai ka ce masallacin nan na baka ba. Akwai lisanul maqal, akwai lisanul hal. Ko bature yakan ce ainihin body language. Na ce, yaya? Fita zai ko zai? Kalli yatsa ta.
So ya kake ya zo kenan?
Sai ka faɗa. Lafazi ne sai na gaya maka tukun. Yaro idan kai mai haka, sai ce baba ya fushi. To akwai lisanul hal. Wani lokaci sukan ce inna lisanul hal qad yakunu antaqa min lisanil maqal. Wani lokaci hali ya fi ma fayyace saƙo. To balantana ya wuce ma haka, ƙarar an furta, an yi rubutu, situation ya nuna cewa wurin nan duk Kano ba wanda bai yadda da cewa masallacin Sahaba ba. Ga yan wanda ce ba haka ba. Bisa dalilin me? Signboard da ka rubuta, billboard. Muna nan kan wannan magana. Sai dai ka kiyaye ma gaskiyar. Ita ce amsar tambayar da kai. Ka fahimce ni? Na nawa kenan? Sannan kuma kaga point ɗai ɗai bakwai zuwa takwas da ka tambaya kenan. Sai kuma me?
Wannan sai mu ɗora kan inda wato bayan an zo an karɓe shi gabatarwa daga hannun wanda ake
Yawwa, da aka zo ranar da za a yi bikin, abin da ma na mancin ƙara maka ne ya zama cikon na takwas. Shi jagoran hukumar aikin tsaro, dole sai mun faɗa domin abu ne da ya faru. Tun daga shi nan ana yawowa a social media, wai an ga Sheikh bin Usman a DSS. To gani a gidana. To tun da yake haka ne kuwa, su jami'an DSS ai mutanen kirki ne. Aikin Allah suke, haka muke musu fatan. Shi shugaban na a wannan lokacin sai muka tattauna cewa wallahi malam dama ba komai ba ne, kawai Muna son a yi taro lafiya a tashi lafiya. Na ce, ka taɓa samun matsala game da ni? Shekara 24, je ka tambayi Kundila. Ka taɓa ji an kashe ko guda? Sau nawa muke zuwa mu kwantar da fitina a nan? A dama ka ce, ai kar ka kwantar da hankalinka. Za a yi taro salin har ma da alin kuma a tafi lafiya. Daga nan sai muke tashi, wane ne aka ce an ce za a gayyaci, dan ba wanda ya gaya min komai ba za a gayyata. Babu wanda ya gaya min. Booklet na gayyata babu wanda ya bani. Taron da ake yi kan buɗe babu wanda ke gaya min komai. Shi wanda ya zo uwa da makarɓiya a ranar cewa yi za mu ɗauko limamai daga gidan gwamnati. Na ce to akwai wata sabuwar ciki kenan. Ba wurinka ba, ba unguwarka ba, ba huruminka ba. Har shi yake cewa da ni daga baya, malam ya kamata ka bar unguwar nan. Ranar wanka wuyan cibi shirme ne. Don haka sai shi wannan babban jami'i na aikin tsaro wanda ya riga ya ritaya, ɗan uwa, ya ce to idan sarkin musulmi shi zai buɗe zai ja sallah. Ce mu haka yake al'adarmu a Kano. Sarki Ado Bayero shi ya buɗe masallacin Sahaba a July 1999. Da gwamnan Kano a lokacin duk suka zo. Da wani tsohon ciyaman namu ana kiran shi Kabiru Sanda. Shi ya yi tun katangar da ya har yanzu babu wanda ya ci, sai da mata kuskure ma kawai. Sai ce to idan sarki, na ce to mu a Kano sarki ke abin nan. In ba haka ba to wataƙila sarkin Kano a lokacin yi. Amma ka ce to malam sai kai da kaga inda kai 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 wuri takwas suka bayyana gare ka. Duk su tafi a banza? To da haka da aka zo ranar buɗewa ranar 8 ga watan March bara, 27 ga watan Sha'aban, wata mai kamawa kenan. Ba wani labarin ga abin da za a yi. Kawai gaba ɗaya muna cikin abin da Bature ke cewa in the dark. Na tafi masallaci. Tunanin kowa a yansa inda aka dosa. Mai karanto tsare-tsare da za a yi a lokacin ma na san wane ne zai yi. Na je na zauna. Malam wane ya yi jawabi, wane ya yi jawabi, kaza kaza. Can sai wani bawan Allah malami cikin ƴan uwana sai ya shigo da tsarin shi na daban. Kowa ya gani ai. Kusan ya karɓe rawan da shi wannan MC mai gudanar da akalar taro kenan sai ya karɓe. Me dalilin karɓewa? Allah ya san sirri ko kuma me aka shirya. Behind the scene, ji Bature. The Candido, the Candido, the man behind the scene. Haka abin da aka yi. To ni na ruwana, inda ba zan yi haƙuri ba, da na fahimci haka yaudara da makirci, sai in ɗauki ƙafata in bar ɗakin taron. Akwai mai hana ne? To da kuma ban kyauta ba. Sarkin musulmi na wuri, iyayen ƙasa, da danna zuciya. Shekaruna da ƙwarewa ta a rayuwa da gwagwarmaya ba za su ba da dama na haka ba. Da Allah ya ce, wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsin. Aya 128 a cikin sura mai lamba 16 An-Nahl. Allah ce yi haƙuri mana. Haƙurinka ai dan Allah ne. Kar ka yi baƙin ciki kan makircinsu. Kar ka samu takura kan ƙulle-ƙullensu. Allah na tare da wanda suka kyautata. To ba shi kenan ba. Da shi wannan bawan Allah ya zo ya kira wani, ya kira wani, ya canza abin da aka yi a zaman 17 ga February. Ina iya cewa ƙarya kake yi cikin jama'a, amma na yi. Ba mutunci na ba ne. Shugabanni na wuri kuma masallaci. Amma masallacin aka yi wannan makirci. Kuma ɗakin Allah da kake neman yardan Allah ka shigo da yaudara da makirci. Bayan Allah ya ce a cikin sura mai lamba 22, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ya ce ba yawan nama da kuka yanka lokacin layya ba shi Allah ke kallo ba, ba adadin jini da kuka zuba na ragon layya shi Allah ya damu da shi ba, dan Allah kuka yi kenan girman wuri da kyale-kyale ba ruwan Allah da shi. Shin dan shi aka yi? Ka kalli ayar Qur'ani. Inda mutum zai yanka ragon layya a Kundilan nan ya ce ya yanka wato raguna 100, ya ce jama'a kun je 100 muka yanka, mu ke da dukiya.
Kenan ba don Allah ya ba. To Allah baya son wannan. Shine Allah ba nama yake so ko jini. Wanda yanka kafi zuru ragon 5,000, akwai? Akwai ragon 5,000 yanzu?
Ai ba na jin yanzu ma akwai ragon 5,000.
To ka gani ko? To in ma akwai ragon 5,000 shine kafi zuru ko? To in shine da niyya mai kyau, to Allah shi ya karɓa. Kuma cikin hadisi cikin sunan, annabi yana cewa man bana lillahi masjid walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil. Duk wanda ya gina ma Allah, ya gina ma Allah, ka lura abin, in Allah ya ce in dai nawa ne, ko da kamar wato sheƙa, ai ka san sheƙa, sheƙa irin ta tsitsewala, ɗan tsuntsun nan ɗan ƙarami, in dai dan Allah ne to zai ba shi abin. In ko ka shigo da alfahari, ka shigo da yaudara, bari mu zo kamar mun zo da jin haushi ne, mu ci mutuncin wani ta hanyar masallaci wanda ke da haƙƙi sama da kowa, ka rusa sallar juma'a shi, ka yi amfani da sunan shi, ka tsaya gun guda biyun nan kawai. Duniyar hankali in ba son zuciya ba za ta san ba Allah aka nufata ba, kuma shine zalunci. Ko da wani malami ya ce da kai ba zalunci ba, ya gaya maka son zuciya shi ne kawai. Zalunci a tafsirin Az-Zahabi da Bin Baz ce zalunci ko dai ka kashe wani ba da haƙƙi ba, ko ka ƙwace dukiyar shi, ko ka ci mutuncin wani, ko ka nuna ƙarfi da kake da shi ka raunana wanda kake jin ba shi da ƙarfi. To kaga abin da kai ka raunana, ko kana jin ka fi shi kuɗi, ko da ƙarfin ilimi, ko da ƙarfin siyasar da ke hannunka, duk aji na zalunci. Idan muna kuka da a Najeriya ana zaluntar Arewa, to sai ga zalunci a cikin masallaci. Kuma wa ya gaya maka ana neman rahama ta hanyar samar da masallaci a haifar da yamutsi? Ai rahama aka ce. Kar ya zamanto masallaci na haifar da fitina. To ka zo ka ga duk waɗannan abubuwa na ba daidai ba, ka ce ka yi shiru, nan ma kai kanka ka yi zalunci. To ba zan yi zalunci ba. Shi yasa dole ne huɗuba 24 ga watan Janairu na ce ga fa abin da ke faruwa. Har aka yi huɗuba, har aka tsaye da sallah. Inda ya kai sallah wurin, ka ji wani yamutsi?
Malam, kafin mu je kan magana.
A barin dire maka, ka iya koma kan wannan ai. Ai an ce ash-shay'u bi shay'i yuzkar. Magana ke tada magana. Akwai connection. Duk kada wani ya manci abu, sai ka dawo kan magana. Ka dai riƙe. Sai da wani tukun da aka ƙare tukun, wai zai yi ma abin da na faɗa raddi. Jama'a suka ce maza bisa kanka kuwa. To shine wannan hayaniyar. Shi ya jawo.
To shi menene ainihin abin da huɗubar ta ƙunsa? Har da wani ya cewa zai yi
Abin da huɗubar ta ƙunsa, ai huɗubar tana da title. Ita ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadira. Kar ka yi zalunci dan kana da iko. Ilimi, sarauta, dukiya, mulki. Topic ɗin kenan.
To kuma a cikin ta ba wasu ba za su ga cewa ko dan su aka yi ba?
Daɗinta da ka san wasu sun zo. Daɗinta da ka san wasu da kai kace wasu sun zo. To ban san da wani ba. Akwai lokacin da a nan sahaba ne wata huɗuba da ta shafi ainihin darajar Kano misali. To shi sarki ne daga wata jiha. Sai gashi a gabana. To kada ji kamar ban ɗaga darajar tasa masarautar ba. To wasu zai zo ba. Haka ne kaya na tsaf tas dan ba shi da ke kallo ba. Huɗuba ta tun ranar Alhamis Laraba na shirya ta ma a wani gari. Ban san wani zai zo ba. Yawancin huɗuba nakan yi ne off head, ba na ma duba takarda. Ba wata ƙwarewa ba ne, a'a, kowa da irin baiwan da Allah ya mai.
Kuma da duba da san me ƙasar take ciki ko
Eh, ƙwarai da gaske, yawanci mukan kulla alaƙa tsakanin huɗuba da me ake ciki a rayuwa ne. Tun da wannan ka zo ka dinga zabga larabci bai san me kace ba. Wurin sadaka Allah ya ce sadaka Allah, wurin ba na wani ma ya ce sadaka Allah din. To amma sai mu ɗauki abu, zan ɗauki huɗuba in yi magana kan wato nazari kan matsalar tattalin arziki, hauhawar farashi, aikin jarida daga mahangar sunna, duk za mu iya. VVF mahangansa a musulunci, IVF in vitro fertilization, na yi lecture a nan AKTH a kai, na yi lecture a kan polio. Topics ga sunan sun manta shekara 24 ba wasa ba ne. Suna nan da yawa za su zama littattafai idan kana so. To wani lokaci ba ma ka samu. To tunda Allah ta'ala ka samu gogewa, sai kamar abun Allah ya maka printing ɗinsa ne a zuciya kana kallo. Kamar haka ba ma san wannan wurin ba. Za a ɗaura aure, akwai ɗaurin aure ma na su waɗannan shugabannin. Wallahi ban san A ranar ban ma sani ba.
A ɗaya ranar, ɗaya ranar.
To ina zuwa, to sai in dakata saboda wani ya zo. Ai na gaya maka mai ta kunsa, bayani kan illar zalunci. Ko baka fahimta ba ne? Abin da na faɗa ba zaluncin ba ne? Na kasa maka zalunci gida nawa ga su. Ba lalle ba ne wani hange ce ba zalunci ba ne. Akan zalunci, haɗarinsa da muninsa da kashe-kashen shi da yanda bai kamata ba, har na ce wa za a yi mai haka a Kano cikin malamai ya amince? Kai gaya min. Gaya min. Gaya min wanda za a irin cin irdi ya ƙyale. To kuma sai na ce da mutane, wasu ku da kuke magana, to me yasa ko kuka yi shiru da kuka san abin da ya faru? Me yasa kuka yi shiru? Ai ga Kundilan nan, na sha faɗa, wanda za mu zo magana kan shi. Makaranta muke da ita, masu mulkin lokacin suka yi zalunci, suka rusa karantar da masu musulunta daga kudu, wanda ba mai yi kuwa. Na ce ai ku kuna nan mutanen Kundila, me yasa ba ku yi magana abin nan laifi ba ne? Kuka ja baki kuka yi shiru. Sai an kai jallin da malam da ya kamata ya zura ido ya ga me almajirai suke cewa tasirin karantarwa. Kila a ce da kai, to malam ka san in an yi sai ka sani, wallahi gaskiya ne. Yanzu kai ɗin nan in kai irin naka ƙoƙarin sai na sani. Ni da kai duk bayin Allah ne, ai Allah kake wa. Ita ma akwai abin da ke buƙatar sai an fito keke da keke, fartanya fartanya, awartaki awartaki, lauje lauje, matsefata matsefata ko matsekata, a faɗe ta. To waye? To tunda ba a yi ba, in na yi shiru ni ma na zalunci constituency ɗina. Kuma wa aka kira sunan shi? Ga huɗuban nan mai jin Larabci, ga ta nan takarda. Ba sunan wani makhluki. To a addinin Musulunci in aka zo ana faɗin abin da yake ba daidai ba, sun ce kai wallahi gaskiya ne, amma na tuba. To sai kuma kai girman kai, bari mu ɗau mataki. To wannan shine girman kai, shi ma zalunci ne. Girman kai, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka san girman kai? Ya ce batrul haq, gaskiya ka ganta ka ƙi ta. Wa ghamtun nas, da rena mutane. Kana fahimta ta? Tunda aka buɗe masallacin, alhamdulillah, an ce to malam wani wani in yi sallah sai wani, duk bayan sati biyu. Tafsiri da nake yi a masallacin Juma'a a unguwa, ban taɓa tafsiri a Kundila in ba a masallacin Juma'a ba. Kuma ga masallaci. Ɗan uwana mataimaki na shi ke riƙe wurin ma in bana nan, kowa ya sani. To tunda Juma'ar kun ɗauke kun kai, to zan bi tafsirin inda kuka kai, dan a zuwa nake. Sai suka ɗauke tafsirin, suka hana min, suka ce in yi na Turanci. Ba kuma rubutun da aka yi officially ba, haka na ji. Ce to shikenan, haka na yi na Turanci. Wa za ka zo kana masa Turanci a tafsiri a Kano? A Enugu ne? A kudu muna yi, a America muna yi in ta kama, amma Kano aka ce. Amma haka na je ne. A AKTH nake, na je ne. Duk wannan zalunci ne. To kuma in adalci ne, in zai na Turancin, to ku sa wani na Turancin bana, ku sa wani na Turanci. To waɗannan su ne abin da suka faru. To madadin mutum ya fahimci kai abin nan ba daidai ba ne, bari mu gyara. A to ai malam ya kamata ka yi haƙuri. Na ce kun san me ake ce ma haƙuri? Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya kai shi haƙuri? Ina tambayar ka. To Annabi sai da ya ce wa zai kashe min Ka'ab ibn al-Ashraf? Gashi nan cikin Bukhari, hadisin Jabir. Muhammad ibn Maslama ya ce ana lahu ya Rasulullah. In kashe? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya kuma datso kan shi kawai saboda yana cutar da Allah da abin da nake cewa, yaya Annabi bai haƙuri ba kenan misali? Tunda zai iya roƙo Allah ya shirya da shi, an huta da shirye shi. Wai kai shi haƙuri? Ana koya maka methodology ne. Akwai inda cuta in ta kai shuruɗin ka shirme ne. Kaga ai ba wancan jallin ba magana ke sa ba ne. A'a, ka furta me aka yi ba daidai ba. Shirunka sai ka zalunci mabiyanka da wurin da kake. Ta yanda in ma ka bar duniya sai ce to inda da gaske ne me yasa ya shi lokacin yana raye? Ko? Na baka misali ɗaya. Misali na biyu, wani mutum ana kiran shi Tulaihatul Asadi. Ya ce shi ma annabi ne, kuma zamanin annabi wannan zamanin manzon Allah ya yi da'awar annabci. Kuma abin bakin ciki, mutumin nan da shi aka yi yaƙin Khandaq, amma sai zamiya ya bi shi. Kaga ya ridda kenan. Har manzon Allah ya bar duniya bai gyara ba. Daga baya sai musulunta, ya fahimci dai da'awar annabcin ba ta ci. Har ma lokacin da aka je da soji za a yaƙe shi, sai da ya kashe sahabbai guda biyu, Ukasha ibn Mihsan da kuma Thabit bin Miqran, ya kashe su. Daga baya dai ruwa ya ƙare ma ɗan kada, ya tuba.
Sai dawo musulunci. Ya sunan shi Tulaiha al-Asadi. To zaman sai na Abubakar ne sai zaman to wallahi yana jin kunyar su yi ido biyu da Abubakar. Ba ya so su saboda abin da ya yi. Amma tare da haka tunda ya dawo, wa isa ya shiga tsakaninka da Ubangiji? Ai kai bawan Allah ne. Da za a tafi yaƙi sai Abubakar ya ce da Sayyidina Khalid, ya ce Khalid, kaga Tulaiha ya yi da ka sani kuma ya dawo, kuma ka san aikin soja wato ba kan wallasa ba ne. Sai ce da shi istashirhu wala tu'ammirhu, ka nemi shawarar shi wajen ƙwarewa a yaƙi, amma a kul ka ba shi jagoranci na soja. Me yasa bai yi haƙuri ba? Ya bai saboda girman abin ne, tare da ya riga ya tuba. Shi Tulaihan nan dai har yau kana fahimtar bayani na? Sayyidina Umar sai ce da shi kai ne ka kashe mu'minan bayan Allah guda biyu? Tulaiha to ai ya tuba ai. Sai ce ya sarkin musulmi, to ai kuma Allah ya girmama su ta hannuna, ma'ana sun samu shahada. Sai ce wallahi ba zan sake son ka ba. Me yasa bai haƙuri? Kenan ashe a nuna maka akwai rashin kyautawa kan kai jallin da ka furta mutane na gani wai me ke faruwa ne a wurin nan, ko ba shure sau nawa zan gani a Facebook ana wai abu ne ke faruwa ne a masallacin nan, me ke faruwa ne, ya kamata a zauna fiye da wata uku huɗu na ga wannan, amma ka ji na tanka. To an kai level, an kai jallin da Bature ya ce silence is no longer golden, ba gold ba ne shiru, ka faɗa don kowa ya ji, amma wajen faɗa ka yi adalci, ka kai zalunci. Ba za ka ce wani da kai nake ba, a'a, za ka faɗi ba daidai ba, ni da na san ban kyauta ba da ƙima zan fahimci wallahi in gyara. Wani tsohon ɓarawo ya tuba daga sata, amma to wai sai je wani masallaci, wani malami yana wa'azi, malami ya dinga koro ayoyi akan sata. Sai mutum ya ce to malam ba na tuba ba, ai na tuba ai. Ya ce au, dama kai tsohon ɓarawo ne. Shine guilty consciousness. Mara gaskiya ko a kogi sai ya yi gumi. So ka zo ka faɗa abu kai general, kar ka zama specific. In ta kama ka yi sai ka ce wani, to amma wannan a gefe za ka yi. To abin da muka yi kenan shine manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun san me ake cewa haƙuri, muna da nasoshin ko akan mimbari sai da na faɗa wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu ci gaba da haƙuri. To wannan shine abin da ya faru. Ban sani ko kana da wata tambaya da za ka yi ba kafin in karkarewa mu sake karkarewa kan abin da menene to ya biyo baya. Amma a dunkule abin da ya faru kenan. Kuma wannan hayaniyar da ka gani martani aka yi ma shi mai wannan karambani.
Eh, daman wato har daga cikin tambayoyin da suke yi shine, shin sanda malam ya yi wannan huɗuba a sannan ne aka hayaniya ko kuma bayan an yi ta ne, kuma daga ɓangaren malam ne aka samu wannan hayaniya ko kuma daga ɓangaren wanda ake ganin ba shi ne ɓangaren malam ba ne ba?
Yawwa. A'a, to ai ni ban san ɓangare ɓangare ba, sai da suka nuna akwai ɓangarancin tukun. Ai su suka ɓangare ai. Ya kamata ka san da wannan. Maganar ɓangare ban san ta ba. Masallaci ne in za mu kashe wannan don mu zama wuri guda ɗaya. Kaga haɗin kai kenan.
Ma'ana za a kashe tsohon masallacin sahaba.
Zan zo ƙwarai in za ka kashe sallah har mu yadda sallar shekara 24 mu haƙura saboda ga babba. Ko? Dan kana ce ganin gacin. Kaga mun taimaka wajen rashin haɗin. To amma ashe kai ba manufarka ba ke. Kun zo da manufa ne bari ku musguna. Shi ne abin da ya bayyana. Abin da ma ya zo kunnen mu ku kuntata mai ai zai fishi ya bar wurin ya zama frustrated. Akwai wanda ya zo hannun ɗaki cikin waɗanda suke da mai gina. Ai malam an ce sai da ma ka je ka ce a baka takardar wurin. Na ce to ƙarya ne. Ni na gina. Ka gane kama da mai kuɗin da zan yi gini? Ni abin da nake da shi ya fi nashi. Ilimi Allah ya bani da sauran malamai. Haɗuwa ake mai kuɗi duk ku sa ikhlasi, ku sa Allah, ku kalli abu yanda ya kamata. Inda zaran an kauce kuwa to ana cikin matsala. Za haka ba a yi wannan abu ɗin ba. Saboda haka maganar ɓangaranci sai wannan ne ya ɓangare. To ɗaya kenan. Da na gaya maka huɗuba ne akan zalunci kuma Allah ya hana. Annabi ya ce ittaqu zulm fa inna zulma zulumatun yawmal qiyamah. Bukhari da Muslim. Hadisin Ibn Umar. Ku guji zalunci. Zalunci duhu ne cikin duhunnin tashin kiyama.
A to ai waƙafi ne, wanda ya waƙafi endowment shi ke da yadda zai daure shi. Wannan gaskiya ne. Na ce na gina ƙatoton gida a Kundila, duk ɗalibin da ya zo neman ilimi ya zauna na bashi, ni zan ce ga yadda za a yi. Wannan gaskiya ne. To amma wannan waƙafin da za ka yi, ka gina shi akan harsashi na adalci. Ka je kar ka jingina kanka da to ka jingina kanka da sunanmu, kuma kai dalilin rusa sallah ta juma'a. Ina jaddada wannan, duk yadda wani zai wutsuntsule ya kauce, wannan ita ce hujja. To akwai haƙƙi a wurin. Ko 'yan siyasa ne suka ce sun sallami wani haƙƙinsu don a samu maslaha, ba akan ba su compensation ba. 'Yan siyasa sun sani ko ba a yi? Dai ai wannan ya haƙura ya bar takara an baka kaza. Misali ba nake baka kawai. To shi masallacin nan kwata-kwata komai nashi an rusa mai. Har agajin ma aka zo ake sace, ku je ku cire ta na sahaba.
Malam, baka ba da ko da misali a ce saboda girman malam a ce Ba da wasu list ɗin mutane da su ma za a
Waye tambaya? Illa iyaka kowane limami ya kawo mutum ɗaya. Ni mutum ɗaya, na biyu mutum ɗaya. Ni za ka daidaita da waɗanda suke ba su da yanayi a masallatinsa irin nawa? Tilka idan qismatun dhiza, an yi rashin adalci. Yanzu ka dara ko da 'yan siyasa ne, mutum ya sallama wa ainihin sani ba mazaɓe 15 ya haƙura, da wanda ya sallama ya haƙura da mazaɓe biyu, in aka tashi rabon abin da suka samu a siyasance, ka daidaita su? Zalunci. Idan matarka ta farko tana da ainihin 'ya'ya 10, ta biyu 'ya'yanta uku, sai ka ce duk cefanen ku ɗaya ne, zalunci kai. Kar ka kalli matan, ka kalli nauyin da ke kansu. Mutane su san zalunci. Idan mutum ka bashi bashin kuɗi yana da hali ne ya biya kuɗin, ya dinga matsalanci, zalunci. Sakin abu ne mai sifofi, abin tsoro ne ƙwarai da gaske. Shi za ce ku yi tsoron zalunci. Kawo mutum ɗaya, kawo kaza. Ai ya kamata ne ku ce to shi kenan, tunda abin ya kai ga haka. Kuma ko yaƙi aka je, wanda aka yaƙi da su, su ake ba su ganima, in ma maganar ganiman ce. Mun ce a ba mu kuɗi ne. A haƙƙin masallacin nan da ya rushe daga Juma'a yana da kwamitin hatta ɗaurin aure. Kar ka manta. Kwamitin ɗaurin aure. Yana da kwamitin agaji. Yana da masu shara. Yana masu kiran sallah, masu firi khutuba, masu jin sallah lokacin tarawih, da kwamitin tafsiri. Structure kenan. To tsammanin tunda ya koma can wurin sai ku kalli waɗannan abubuwa ɗin.
Kuma babu ɗaya da aka ce a ɗauko?
Babu ɗaya, domin bara ma da aka zo sallar tarawih sai suka ɗauke cikin alamun ba da sani na ba. Na ji shi can don su haifar da fitina nan. Ashe sai a je a zo.
Cewa ko suna haka ne don saboda suna ganin ƙwarewarsa da kuma rainansa da kuka yi a wannan masallacin ka kai shi can.
Shi wando idan ka cire ta ka kyauta, baka cire wando ba, ai ka cire ko. Amma kai kamata ka cire. Na tambayar ka. Wando in ka cire ta ka bai ciro ba? Ya ciro. Haka ya kamata ka yi. Saboda ƙwarewa, saboda ƙwarewa. Kai a matsayinka na ma'aikacin talabijin sai wani ya ɗauke maka ma'aikacin ka ƙwararre. Aka ce ya haƙuri saboda ya ƙware ne an raba ka da shi. Ba due process. Haka yayi? Yaya aikin gwamnati kike kafa da kafa masallaci za ka yi masa rashin da'a? Wannan ne musu magana a kai. Irin suna nan da yawa birjik. Ta yaya tsarin masallaci mai mutunci wanda sai da masallacin sunan shi ya kai duniya, ka hango ƙimarsa, ka ɗauki sunan, ga kuma alaƙar mu da wurin, sannan ka zo ka canza daga baya. Don kana da kuɗi, don kana da mulki, don kana da ilimi, kar ka manta Allah kake so fa yadda da kai. Wannan ya baka misali ɗaya ne. Komai ‘yan agaji ku je can a cire kaza. Wasu kila suna tunanin za su zama abin duniya suka tafi. Muka ce dama haka sha'anin Allah yake. Baya barin jama'a su zama sai ya tace. In dai zan yi abu shekaru 20 da wani abu. Kila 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 ban ga maiko maiko a nan ba ko kila. In ko dan Allah zan yi. Ina da abin duniya. Tsarkake niyyarka, abin da baka samu wallahi zaka same shi. Babu laifi ka je amma ka tsarkake niyya. A kullum wani kwaɗayi ya gito zuciyarka. Ka fahimta? Ba na buƙatar komai, shekara fiye da 24 nake jin sallah na. Ba ya bani salary ɗin ko kobo. Ba na buƙata. Abin da ka zaka bani yanzu na fi ƙarfin abu zan iya baka shi. Alhamdulillah. Saboda haka wannan bature yana kiransa offshoot, ci gaban wancan ne. Har na ce da kai inda wannan mimbarin Juma'a na da baki, Da ya ce haka za ku tashi ku bar ni. So kada kila magana ta yi yawa har kada sashin magana ya mantar da sashi. Ka dai ji abin da ya faru. In sake karkare maka hutuba na yi salin alin. Je ka kalla mana. Ina da matsala ai daga huɗubar za ce akwai matsala ko. Na sauko daga mimbari. Na ja sallah. Kana masallacin? Kaga wata hayaniya? Har ma aka ce to malam akwai ɗaurin aure. To sai shi wannan yaron wanda ya gina masallaci yana wurin. Shi mai gina masallaci ma yana wurin. Wataƙil ko don ya faranta mishi rai ne. Sai mai ke ce abin da malam ya faɗa ba zalunci ba ne. Kuma shi ne wanda ya taɓa gaya min shi wannan mutum. Malam abin da aka yi nan a baya kenan. Ya ce ai malam ka san sulhun Hudaybiya ne? Na san Hudaybiya.
Ma'ana gabanin lokacin da
Gabanin wannan daga baya kenan can ya wannan yake gaya min. A matsayin haƙurƙurtar da ni, ai ka san a Hudaybiya ga abin da aka yi ma annabi. An zalunce shi, bai ce dai an zalunce amma ai ka san Hudaybiya ai. To kai ma sai kai haƙuri. In an ce kai haƙuri an cuce ka ne kenan. Ashe ka tabbatar da haka. Wannan karan abin da ka ce Hudaybiya ya kamata ka kula da wannan abu din shine na maimaita shi cikin jama'a. Shine kuma kai musun cewa ba zalunci ba. Wannan ya ɓata wa mutane rai suka yi yiwu a kan shi. Shine dalilin wannan hayaniyar da ka gani. Saboda haka tunda kai magana ɓangare to ba ɓangare na ba ne. Sai ka ɓangarar da wannan kace na can daga nashi ɓangare ɗin. Wannan kuma ga abin da ya faɗa a farko. Ka fahimci da kyau? Da fata ka samu amsa wannan tambaya.
To masha Allah, malam, yanzu zuwa yanzu me ake ciki? A ina aka tsaya? A wace matsaya ake?
Abin da ake ciki a inda aka tsaya shine mun yi imani da Allah shi ke yin komai. Komai daga Allah ne. Mun kuma sallama mai yin Allah. Kuma mun tsaya kan Allah baya barin zalunci. Munafincin da ya shigo da gulmace-gulmace duk Allah ya san koma wane ne. Me ake ciki? Abin da ake ciki kenan. Sai dai in kana da wata tambaya ne ba wannan ba. Zuciyata fara take tas, in yi kwanciya in yi minshari na. Bai hana ni karantar da addini ba. Tun daga lokacin zuwa yau na yi huɗuba a masallaci ba su da iyaka. Ai ni ba masallaci ke yi na ba, alhamdulillah. Kuma wannan masallacin ba na ado da shi, shi ke ado da ni. Dan ya zartar da ni ne masallacin a yankina. Kuma masallacin kamar da na sha faɗa sai da ya ado da sunan sahaba, ba nan ne ya ado da wancan ba. Kuma baka kiran rahama ka fito ma Allah ta hanyar yaudara, ba ma Allah haka. Ka yi murɗa murɗa sannan ka ce wai rahama. Allah za ka nemi rahama ta hanyar yaudara? Allah ce wa'tul buyuta min abwabiha. Allah ne ke ba da rahama. Allah ya ba mu, amma ka sani ba ma Allah yaudara. Ka fahimce ni? Saboda haka ba wani abu illa alkhairi. Har na taɓa wata magana wasu suna gunaguni. Ai gashi nan ya ce shi international ne. Wai ni na ce international. Na ce kuna faɗin wannan ne saboda ƙila kun goyi bayan zaluncin da aka yi, to don ku sami ina za ku kare kanku. Yau ya ce kaza ce kaza don ku toshe wancan. Tabarmar kunya.
To malam, ka ce ɗin ne?
A tsaya mana, saurin me kake yi? Saurin me kake? Na faɗa, na ce ni international ne. To ƙarya ne? Allah ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na furta ne saboda gode ma ni'imar Allah, ba don isa ba. Kuma na faɗa saboda yanayi ne. Na ce ai alhamdulillah Allah ta'ala bani damammaki da bai ba wani ba, kamar da ya ba wasu ma da bai bani ba. Ba wani abin da kake da wani ba shi da shi. Na ce da haka alhamdulillah ni international na faɗa ne kuma saboda ainihin raddi ga ai akwai lokacin da dutse ke dukan dutse, ƙarfe ke dukan ƙarfe, in ba ka ba don me zan faɗi wannan magana? To amma na faɗa dan ni ɗin ne. Har na ce kai kuma ka faɗa in ka isa sai a ƙaryata ka. Ko me laifi da na faɗa? Nawa ne malaman international da yawa, ni kuma so a cikin su matuƙa. To me naka na ɗauko wannan ka dinga yaɗa saboda mugun abin da aka yi na goyon bayan zalunci, ya za ka rufe shi? Yau mu riƙe ya ce kaza. Saboda me? A toshe ɓannan da aka yi. Wannan baka misali ne kawai, ko muna neman tsarin Allah daga sharrin harshe da faɗin abin da bai kamata ba. Na faɗa ne saboda wani dalili. Ƙarƙashin faɗin Allah idan musiba to sai ka tuna Allah ya maka nema ai. To ya bani kaza. In ban faɗa ba zai faɗa. To na faɗa kowa ya sani ta bakin Sardauna, let me blow my trumpet. Ku bar ni in busa kakakina kuma ka sani.
Larabawa suna karin magana suna cewa ma haka jildaka mithlu dhufri. Turawa suna cewa nothing scratches your irritating skin than your finger. Ba abin da zai sosa maka fatarka mai ƙaiƙayi sai farcenka. Ko matarka ka ce sosa min, wallahi babu daɗi kamar kai ka so ya kana lumshe idanu. To gara in busa algaitata tunda babu wanda ya busa. Jama'a ta gani, kowa ya shiru. Shekara 12 abin da aka yi. Tun da na zo Kundila, unguwa ce na faɗa min bare, unguwa na mutanen kirki masu ilimi. A shekara 30. Akwai wanda zai ce malam ya zo ya karantar da 'ya'yan mutane rawa ne ko kiɗa. In kana da attack da za ka yi, kawo attack ɗinka. Ka zo ka ce ai saboda baka iya karatun Fatiha ba ne, kawo. Ai sallan nan gaskiya malam baka iya Arabiya ba, kawo. To an nemi wannan an rasa. In ka dawo ƙasa kuma abin da ya faru a nan. Kai malam turanci kai ne, Hausa kai ne, Larabci. Akwai wanda ya gaya min gaba da gaba haka. Ni ba ni na saya ba. Ai ya zo unguwan nan akan babur ne, yanzu mota yake yawa. Me ke nuna maka? Hasada ga mai rabo taki. Ni ko in na ga Allah ya baka abin da baka san ce Allah yadda ka bashi ni ma ka bayar. Ba laifi ba ne. Kar furuci ya nuna akwai alamar baƙar zuciya. Ba wahalalle irin mai hasada. Hasadadde wanda aka yi mai hasada. Ni'imtacce wanda aka ni'imta shi. To wannan shine. Don haka muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwar shi da kyautan shi ya kawo mana ɗauki. Kuma kamar da na gaya maka a baya, ina maimaita, gaya min malamin da za a yi mishi haka a Kano a zauna lafiya. Gaya min shi. Kuma an zauna lafiya ɗin.
Wataƙila malam, masu kallon mu da sauraron mu da sun gama jin gaba ɗayan A to Z abin da ya faru, ko in ce tun daga farko har zuwa abin da ya sauka Zuwa wannan gaba.
Zuwa wannan gaba ɗin.
Wataƙila sa so su ji da mai malam zai rufe wannan tattaunawa tamu.
Zan rufe da abubuwa guda biyar. Abu na farko, ‘yan uwa masoya, mabiya, almajirai da masu ƙauna, dukkanin masu ƙauna ne. Ku yi haƙuri kan duk abin da ya same ka. Ko ma menene? Annabi Luqmanu, in ka ɗauka annabi ne, mun zan ce ba annabi ba ne. An ce baƙar fata ne irinmu. Ya rayu a Nubia, Nubia, tsakanin Egypt da Sudan da Ethiopia. Har an ce annabi Dawuda ma kan je ya sari hikima wurin shi. To shi ne ya yi ma ɗan shi wa'azi, wasiya wasiya guda 10. Ka karanta suratul Luqman tun daga aya ta 12, 13 har zuwa aya ta 19. Ayoyi guda shida. Cikin abin da ya ce da shi, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da mai kyau. Wa nahy anil munkar, ka hana mummuna. Sai ce wasbir ala ma asabak, yi haƙuri kan duk abin da ya same ka. Inna dhalika min azmi al-umur. Kaga irin wannan babban abu ne a gun Allah. To ai shi nake kai kake ne, kowa shi yake ne. To kiran da nake yi gaba ɗaya duk mu yi haƙuri. Da mu da su duk ɗaya ne. Na ce su ina nufin wasu can da ba ina nufin mu na ba. Masallacin mu gaba ɗaya suna cikin mu. Wasu wanda suke ba mu ba, hatta abokanan zama ba musulmi ba, mu yi haƙuri. Najeriya ka ɗauka in babu haƙuri ka zauna lafiya ne? To mu yi haƙuri. Kada wani mutum ya tada hankalin shi, don ba tsarin mu ba ne. Ko kusa kowa ya san manhajin mu. Da yawa suka ce kai tun da malam yayi wannan huɗuba to an kai shi bango ne. Ko muzuru ka sa a ɗaki ka rufe ƙofa da taga ba inda zai kanka zai yi. To ba mu kai wannan muzurantakan ba tukun. Gaskiya ce dole a faɗe ta. Abu na farko kenan. Na biyu, mu zama masu tawabu, ƙasƙantar da kai. Amma kar ka karɓi wulakanci. A kul ina da wata Hausa da nake cewa girman kai haramun, girmama kai dole. Kar ka karɓi wulakanci daga kowaye. Dan ilimin shi ko dan kuɗin shi, to ka wulaƙanta kenan, ko dan mulkin shi. Ka zama tsayayye. Haka Shafi'i ya ce. Ya ce walastu bi hayyabin liman la yahabuni walastu ara lil mar'i ma la yara liya. Ba na shayin duk wanda baya shayina.
Ba na ganin wata ƙima ga wanda bai ga ƙimata ba. Mutum kake, mutum nake. Ilimi ke gare ka, shi ke gare kowa, gwargwado Allah ta'ala ya bashi. Da ni da kai da kowa muna ƙarƙashin wa ma utitu min al-ilmi illa qalil, kaɗan aka ba ku. To abin da nake kira ga mutane kenan, su zamanto masu tawazu, amma kar su karɓi ƙasƙanci. Na uku, ka zamanto mutum ne mai hangen nesa. Sai a yi ta maka abubuwa ka tara shekaru aro-aro, ka kau da kai, saboda taimako daga Ubangiji na zuwa. Daga cikin taimakon nan sai ka ga lokacin ka faɗa ya yi. Kafin ne wannan hutuba, wallahi sai da na istikhara. Ba ka bi na bashin rantsuwa. Sai da na istikhara. Ubangiji, in ba daidai ba ne kar ka sa na faɗa. Wallahi kama ana tura in ce daga Allah ne. To in shakkan me, in shayin me, in bi hanyar sunna in yabo. Kai ma kafin ka zo duk kai ka nemi zaɓin Ubangiji. Ai ka ko aure an ce ka nemi zaɓi. Kuma kar ka ce wallahi Ubangiji, wallahi ko da ba alkhairi ba ne, Allah ina son ta, kamar da shi alkhairi. To ba Allah ka bar zaɓi ba kenan, tunda ka shigo da ra'ayinka. Na nawa kenan?
Na uku.
Na huɗu, zamanto masu haɗin kai da taimakon juna. Kar mu farraƙa, kar mu wargaza, kar mu kacaccala, kar mu tambaɗa, kar mu hargitsa ko mu hargitse. Abin da na san ni kaɗai ba zan iya ba, to mu haɗu mana. Yatsa ɗaya ba ta cin taliya, je ka jarraba ka gani. Za ta hantsile. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'a. To gudun kar a farraƙan ne muka ɗauka an gina wuri ne dan jama'a kai yaɗo. To ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa, sai zama dalilin farraƙa kan mutane kenan. A'udhu billah, a'udhu billah, Allah ya kyauta. Na nawa kenan?
Na huɗu.
Zan faɗi nawa kenan?
Na biyar.
Yawan addu'a. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Allah ne ya faɗa a cikin sura mai lamba 40, aya ta 60, Suratu Ghafir. Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Al-aya. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. To mai ta addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya kwantar da hankalinmu, ya ƙara mana arziki. Duk abin da ya faru mu mai da komai zuwa ga Allah. Alkhairi ne daga ƙarshe. Kar ka ɗauka sharri, la la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Wuri na ibada da za bauta ma Allah, me fi wannan daɗi? Eh, to sai a yi haƙuri a kiyaye abu biyar da na faɗa ɗin nan. Kuma da kuka zo wannan hira, Allah ya ba ku ladan zuwa, ya ɗaga wannan gidan talabijin naku, ya sa ku wuce haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.